Abin da duk ya faru tun daga farkon case ɗin nan, kuna ji al'umma? Dama ina sanadin na ja baki na nayi shiru. To abin nan fa ya kai ni yau saboda 'yan uwan yarinyar nan sun zo tafiya da ita, saboda an ce sai nan da sati 8 ko za a yi hukunci ko za a yi menene. To kuma yarinya 'yan uwanta sun zo sun yi tafiya da ita saboda su sun gaji, ba zai ba su zo su ajiye su. Kuma dama a hannun yayata take a zaune. Mahaifiyata Allah ya mata rasuwa, ba uba gare ni ba, shi ma ya rasu. Duk kawai daga ni sai ni ina rayuwata. 'Yan uwana tun da aka kama ni, kwana na 6 a civil defense, kwana na 6 cir a civil defense. 'Yan uwana ma ba a bari a garan su a gansu. Sai daga ƙarshe Allah ya sa mai gidan da ya san case ɗin ya ce case ɗin menene da za a ce ba za a ganni ba, ya dinga bari ana gani na, 'yan uwana suna zuwa, aka kwacen wayata. Sai daga ƙarshe shi Nazifin da ikira ni, farkon abin da ifari kira na yi ce min in zo ana nema na, case ɗina ma ba wani abu ba ne ba, kawai dai ana son a yi min gyare-gyare ne dan Allah shi wannan shugaban hukumar baya so. Ni ban ma san dan fim ba ne ba zai yi min abin. Wai ashe wai Abba Almustafa ne. Sai da na je wai sai aka ce min wai kai, sai na ce musu bana nan, ina Kaduna, amma zan zo. Da na zo na je ni da wana, mun fi awa 3 muna jiran su fa. Bayin Allah nan wai suna ganin mu CCTV camera suka iya dasa da mu, wai saboda wai so suke yi wai in gudu, in ji na gaji da zama, wai mu gudu. In na gudu wai sai a zo sai a hukunta ni. Sai ina wai yake ce wai da kanwa babu, wai da sai na kwana wai a hannun yan kidnapping, wai da sai na kwana a hannun yan kidnapping. Kaga wannan duk ba ma magana bace ba. Ka kalli tsabar idan mafiya kan yar wannan kanwa mafiya ta kace mata wai da sai na kwana a cikin yan kidnapping, wai yan Boko Haram. Sai ka ce wani wanda ya sata, to wa'inda suka yi sata ma ana bada belin su, bare ni da akan wannan business din nawa sai a yi min gyaran kamar yadda aka ce nema na aka in zo, na zo. Kuma yanzu gashi na rashin lafiya tunda na dawo, dama typhoid, malaria, ulcer, babu masifa da bata faru da ni ba. Kuma a ce mun ka in yi magana, ba zan yi magana ba wallahi, sai na yi. Sai dai in kashe ni za a yi, a kashe ni, na rantse da izzar Ubangiji sai na yi magana. Kuɗi na na Facebook, ina cikin gidan yari sati bayan na yi sati ɗaya a civil defense, aka ce a dawo da ni, aka zo kotu, aka zo da kotu ta yi min hukunci, aka ce a mai da ni sai an ka yar guda ɗaya. Ko sati ɗaya ban yi ba aka kawo yarinya nan, ita ma aka ce a kai ta civil defense. Civil defense suka ce ba su karɓe ta ba saboda ta yi kankanta. Aka dawo da ita san su, aka yi rubuce rubucen da za a yi da ita, sannan aka dawo da ita a gaban alkali, aka ita ma auna ta gidan yari sati ɗaya. Sai nan na cika sati 2n nan, sannan sai aka kawo ni. Kuna ganin da yadda nake fama, jinin ma yanzu ruwa na ma gashi nan. Ku ga yadda nake fama fa, ku ga fa. Kuma a ce kai in yi magana, wai duniya tana magana akai na kan in yi magana. Akan me ba zan yi magana ba? Dole sai na yi magana, na faɗa wa duniya cin zarafi irin wanda Abba Almustapha ya yi min. Me haɗi na da shi? Ni ban taɓa ganin sa ba ma wallahi, saboda ni sababbin yan fim na sani ba, ban san tsohon ɗan fim irin wannan ba. A ce min kuma ba zan yi magana ba. Kuɗaɗe na kaf sai da suka narke, sama da miliyan 2 da wani abu haka ne asara su. Facebook ɗina haka suka narke, kuɗi na suka yi expire on 16 October za su yi expire. Kuma saboda ba a bani damar in je in yi wannan ba, an rufe ni a gidan yari, haka suka yi expire, aka zo aka lalata su. Sannan aka zo na zaci da aka dawo gidan yari, kai da aka dawo daga kotu da ni da yar guda ɗaya, na zaci wallahi tallahi wannan za a yi mana, na zaci wannan za a yi mana, na zaci hukunci za a yi mana a ranar. Sai ta aka yi mana wai dole wai sai mun je, wai kai sai mun tafi wai kotu, wai mu je gidan yi zuba a yi mana aure, tunda mun ce mu kuma kwantar din mu tsoro ne yasa muka ce aure zamu. Ta ina zan aure ta? Ina za ta aure ni? Ta ina mai lafiya zai aure wanda ba ta da lafiya? Kowa da akwai ɓangaren sa. Ta ina zan je in auri wannan? Taimako ne tsakanina da ita, ba ta hanyar yarinya ce wacce cin yau da gobe da sutura ma wahala take mata. To yanzu kun dakatar, ba zan ƙara yi da ita ba, na gama. Ni kuma ƙara in bar kanan gaba ɗaya, tun da gano ne garin musulunci kaɗai, sai in tafi wani garin, sai in je in yi rayuwar da zan ga dama in yi. Shine abin da na san zan faɗa, amma ba kalar cin mutuncin da Abba Almustapha baya yi wa 'yan TikTok, babu kalarsa. Dan fim ne za a ce ya riƙe mana wai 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 daga ma wai shi yake mana wannan ɗinsa, ya ci mana mutunci. Allah kaɗai ya san mutanen da ya sa aka kama, kuma Allah kaɗai ya san kuɗin da suka sa aka yi belin su. Na menene za ka kai ni civil defense in yi kwana 6, sannan ka kai ni gidan yari in yi kwana 14? Kowace FM yanzu da aka kama Khadija Mai Numfashi, ba cewa kuke yi a sako ta ba da umarni? Sai mu kenan da ba iyaye suka haife mu ba, tunda mu karuwanci muke yi a sana'a ku kuma kuna koya sallah da tarbiyya. Waƙoƙin da muke hawa a gurin suwa muka gani ana hawa? Abba Almustapha, ka cuci rayuwar 'yan uwanmu da iyayenmu, ka tarwatsa mu, ka tarwatsa mu, sai ka zo kashe ni. Abincin da zan ci gagara ta yake yi. Mata da dama da suka taso, wa'anda akwai wa'anda sanadiyya ta suke dan samu suna dan tsotsa. Ko da kuke ganin mu kamar wasu tsinannu, mu ma kowanne mu ma akwai inda suke karuwa da mu. Kuma sannan yan uwana, Mata da maza waɗanda ba su taɓa zuwa ko hizba ba, bare su je police station ko kuma su je civil defense, haka suka dinga taka suna zuwa gidan yari. Ran da za a zo da ni, sannan aka sa min wai handcuff wai a kafa mari ma aka samu, ba ma handcuff ba, a civil defense wai da shi sai da mai gurin ya ji labarin an sa min tun a mota, ya ce in ba a cire min ba a yi bidiyo a tura masa, shi kuma zai ɗau mataki. Me nayi? Me nayi da za a yi min wannan tozarcin? Wai kuma a tunanin wai aka sake ni, wai waya ta ma ta zama SB, in aka bani waye mutu waye rai. To in na tafi na kuma ana ta barazana wai in ban ga gari ba za a kama ni a wulaƙanta rayuwa ta, ayi mai ayi, sai in bar garin in tafi Lagos. Ba so kuke a lalace ba, ai ba so kuke a shiri ba. Kai dai Abba, ba so kake a shiri ba, kuma Allah ya isa tsakanina da kai abin da kai min. Allah ya isa, ni na posta a page ɗina. Allah ya isa abin da kai min. In dai haƙƙin addinin Musulunci ne kake tunanin ka kare, ka fito ka rantse da addinin Musuluncin, ka rantse da littafin da Allah ya saukarwa da Annabi Muhammadu da al'ummarsa cewar kai da gaske kayi hukunci ne saboda Allah. Kai da Allah fice can, kana ƙaryar da'awa, kai baka iya. Ni bakin ciki na, kuɗi na ga su na Facebook, kuɗi na haka na asara su har 100,000 na baya duk a sa ni in samu in gyara abuna. Dan me za a ce min ba zan yi magana ba? A ce ba zan magana ba, an ci min zarafi, an zagi mahaifiyata, an ce wai ba ta yi min. Allah ya isa zagin mahaifiyata da kai, ka ce wai ba ta yi min tarbiyya ba. Ka kalli tsabar idan kanwan mahaifiyata, ka ce wai babata ba ta yi min tarbiyya ba, tana ƙasa. Allah ya isa, Abba dan nana.